To madalla masu sauraro, barkanmu da kasancewa a ci gaba da wannan labari na bazawara.
Yar ƙauye.
To Asma'u gida gida Universal Baby Nice taku, Asma'un Kano da Dutse, Asma'un Kabuwaya, Asma'un Warawa, Asma'un Gezawa, Asma'un Mandabawa. Asma'u ce daga garin Cabano, ta sabon titin Mandawar ta Gaida ta Fanshekara. Yau ma dai gashi Allah ya kawo ni tare da wannan bazawara tamu, inda a labarin da ya gabata idan ban manta ba kuma kun iya riƙewa, mun tsaya ne a inda muka ji suna ta zama da wannan yara nata da ta ɗauko har magariba ta yi. Shi bai zo ba, ga mukulli ya ƙara canjawa ya kulle ƙofa. To me ya ci gaba da faruwa, tafiya kika yi ko jira kika yi?
Ai tafiya ne, na ce musu to ku tashi mu tafi. Muka tafi, dan tashi sai na je gidan wannan dan uwan nashi na sa ya sa afo. Ai suka yi fitsari da sauransu, suka sha ruwan, sai muka tafi. Muka samu adaidaita muka tafi tasha, muka tafi gida. Tashar da na sauka to akwai yayar mahaifiyata, sai na tafi gidanta tunda dare yayi, 10 dare ma ya wuce. Sanda na je. Sai na je gidanta na kwana. Shi mata kinji kinji kinji, hankalinta ya tashi, ta ce to wannan wani irin al'amari ne, bata canza zani ba, ana so an yi wani auren a samu kwanciyar hankali. Haka kuma abin yake faruwa irin zaman da kike kenan. Ta ce to ki ƙara haƙuri tun da gashi an samu wani rabon, ki yi haƙuri. Ce mata to shikenan. Washe gari sai na tafi gidanmu kenan can garin mu, gaya wasu yan uwan mahaifina. Na zuwa na tarar ma wai ya kira waya yana cewa wai na tafi ɗauko wa'innan 'yan biyu na kwana a can, har yanzu ma ban dawo ba.
Kai fesa.
Sai gani. To a'a, an ce kina can gidan Sasana kin kwana a can. Na ce a tashi a guri kaza na kwana. A garin tashar da na sauka kenan. Na ce a nan na kwana. To ya aka yi? Na ce kunji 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 abin da ya faru. Kuma gashi gashi ma dai irin halin da ya zaman da muke ciki. Nake gaya wa mata, suka ci to ai sai ki gaya wa baban naku. Na ce to shikenan, har magana zubar da cikin nan dai sai da na gaya wa matan ayi, suka ce to in gaya mai. Da ya zo na gaya mai kaji kaji kaji, sai cewa ya yi laifin ki ne da baki bincike ba.
A'a, to ba su ne masu bincike?
To sai na ce a'a, na ce baba ai ban san ni zan yi ba, shi isa ban yi ba. Tunda ban san ba ku ce min in je in yi ba. Sai ibar magana. Shikenan na zauna kwana ɗaya kwana biyu, da ya ƙara kiran baban sai ya ce masa ai na zo gida, ina gida. To kwana ɗaya kwana biyu can kuma sai yake cewa ba zai zo ba. A nan ba zai zo ba, na gaji na taho. Ni dai ina zaune gashi kayana daga ni sai na jikina. Na tafi zuwan gida na farko. Shikenan na zauna a kwana 8 sannan ya zo. Ya zo to a yi haƙuri, a yi ni ce ya ce min ga abin da za a yi in bari ba yau ba, na ce ban yadda ba. Ya zo a yi haƙuri muka taho. Kenan ba wanda ma yi wani tada magana, matan ma yake gaya wa haka. Ni dai ban ce komai ba, na rabu da shi muka taho. Muka zo gida da yaran. Shikenan to sai kuma abu ya canza. Ya daɗa canzawa ma kai. In ya ɗan zo da 'yan tsarabar shi haka, in gyaɗa ce shi zai raba.
Da kansa?
Yi rake ce shi zai raba.
Ya ba kuwa.
Ya ba 'ya'yan shi da yawa ya san manawa. Ya riƙa yi haka. Eh, 'ya'yan nawa ba na zo su zo sallah ba ne kuma muka wuce gida ƙarshe. To sai ya ba su. Su kuma yaran tunda duk yara ne, to tunda wa'incan ɗin ma babban ma lokacin da suka dawo na shekarar shi 8. Sai su yi musu gwalo, yanzu abban ya ba mu da yawa. Ko da kaɗan kaɗan. Su shiru sai ba su, sai su ce kin ga suna mana gwalo suna cewa an ba su da yawa. Na ce ba dai an ba ku ba, kuma ku yi haƙuri ku ƙyale su, kuma ku ce yanzu an ba mu mu ma. Shikenan sai a zauna, sai dai na siyan kayan abinci.
Me ya ja haka ne?
Sai dai da safe a siyo taliya leda ɗaya a karya. Da rana a siyo shinkafa a dafa ta dare da rana. Sai dai ran da za a yi An daina ajiya, ajiyewa a ɗiba.
ajiyewa.
In ga da ɗiba nake yi kawai, sai daina ɗibawa, sai daina ajiyewa. Taliyan nan leda ɗaya in na kakkasa na zuba, dama ina saukewa ya ji alamar na sauke sai ya fito. Na zuzzuba, zan zuba ni da wannan 'ya'yan nawa a guri ɗaya, sun samu su bi in sa bai nashi, sai ya shigo sai ya ɗau mai yawan sai ya ba 'ya'yan shi, sai ya ban mana wanda bai kai yawan ba, tunda ina ɗan bambanta tunda mu uku ne su su biyu. Sai ya ɗau mai yawan sai ya ba su.
Ba ma da tausayi rayuwar gaba ta yi.
Ce mai komai ba. Na zauna ni sai in ci kaɗan, sai in ban ma 'ya'yan na inda dai za su ɗan ƙoshi.
Mm.
Taliya leda ɗaya mu shida.
Ha.
Kin ga ai ba maganan a ƙoshi, sai dai a taɓa.
Mm. A rage.
Har su ɗin wa'incan ɗin ma.
Mm.
A haka kuma sai su cinye su zuba mana ido.
Mm.
Suna kallon mu sun cinye.
Mm.
Tunda su ba su da saurin cin abinci tunda ƙanana ne.
Mm.
Sai ran shi ya ɓaci, an rage wa 'ya'yan shi sanwa kenan.
Mm.
Je ita cewa shi ba zai iya ciyar da ƙattun banza ba.
Wannan yara guda biyu?
Eh, ije ice wannan abokin shi ɗin nan kuma ɗan uwan shi. To dama tun farko duk abin da muka yi zai je ya gaya masa. Sai ya zo da zuma ya zo min faɗa, har da katin shi ma zai zo min.
Mm.
Kin je guri kaza? In ce masa a mafarki, ce a'a, ga kati mana ki kira su a waya, kawo in sa miki.
Suwa kenan?
Garin mu mana.
Mm, na gane.
Kawo in sa miki, isa min kati, ice in kira in ji ya suke mu gaisa.
Mm.
Sannan me yasa kika yi kaza kika kaza? In ce ai abu kaza ya mun kaji kaji. Cap, ai gaskiya bai miki adalci ba.
Mm.
Inda kike ɗin nan da diri ga kaza ga me.
In ji shi.
Yawwa, shi wannan dan uwana shi abokin shi kuma.
Mm. Mm.
Ai bai kamata a yi miki haka ba. Ke dai ki rabu da shi. Wata ran ma ice mun zo mu je mu bacci. Na ga bacci wai akan gado, wai bacci ike ji, zo mu je mu kwanta.
Bacci kuma?
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Na ga dai yana kawo min harin dai wannan maganar banza dai a haka.
Subhanallah.
Yana so ya amfani da wannan damar ta rashin jituwa tsakanin mu shi ya riƙa samun wata buƙata a gare ni.
Mm.
Na ce masa gaskiya ni ba haka nake ba, ka fita harkata.
To.
Babu ni babu kai gaskiya.
Mm. Mm.
Ni ba haka nake ba. In ce tunda na ga ya fara harin kamo hannuna da kama jikina ya cacime ni, sai na taka mai barki.
To.
Na ce masa ni ba 'yar iska ba ce.
Kuma ke bike gaya mijin.
Ya za in gaya mai? Ai ba zai yadda ba.
Gaskiya sai ya kawo.
Sabida ko me fa motsi kaɗan zai je ya ce musu kaza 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 kaza.
Shi kuma sai to ya samu dama.
Yawwa, to shi dama haka yake so din, yake so ya amfani da rashin jituwar tamu ya cimma burinsa ta gefe.
Ka.
Tunda yana ganin ai kamar in na gaya mai ma ba zai yadda ba.
Mm.
Zai ga kamar ko zai iya ɗauka sharri nake mai.
Haka.
Sai ya kuma tsiri sai ya je gaya matar shi. Yana gaya mai na yi kaza kaza, sai ya je gaya matar shi ai kaza kaza na yi.
Mm.
Ta kuma sai ta zo ta ce me yasa kika yi kaza? Sai in ce mata kin ji fa abin da ya mun. Ai ni wallahi ba isa ai min haka ba. Namiji ya isa yi min haka. Shi ma ban sani ba daga bayan ce mai ike ba isa a mai ba. Oho. Sai na je zauna na gaji na ce masa kaga ya kamata mu koyi rufe sirri a tsakaninmu.
Mm. Mm. Gaskiya.
Kaga su ba ce maka suke ga abin da aka yi musu ba.
Mm.
Kai dan me komai motsi kaɗan zaka je ka faɗa? Wani sai ya baka shawara da ba za ta fishe ka gaba ba, ko kuma ba a baka shawara ba ma a dinga kallon ka a banza, tunda an san sirrin ka, sirrin gidanka.
Mm.
Mu rufe sirrin mu, in mun yi ma faɗan mu shirya.
Sosai.
Kamar ya ji bai ji ba.
Mm.
Ai banda na kusa ma har na nesa gaya musu ki wannan aminin nashi da suka je neman aure na tare.
Mm.
Shi ma in ya gaya mai zai gaya wa matar shi.
Kima. A'a.
Kin ga babu sirri dai.
Mm.
To duk yake ganewa sai na rabu da shi. Ƙarshe abinci ɗin nan yana ga 'ya'yan shi ba sa ƙoshi, ya gaji da ciyar da ƙattun banza, an rage musu sanwa tun da ya ƙi ƙarawa.
Mm.
Kuma ya daina siyowa bare a ɗiba a dafa wanda zai isa. Sai rannan ni na manta ma abin da ya haɗa mu, sai kwa ce kar ya sake ya dawo ya ga wa'innan abubuwan a gidan shi.
Wannan abubuwa.
Ba za ma ce yan biyu ba. Wa'innan abubuwan kar ya sake ya zo ya gansu a gidan shi.
Kai duniya. Waɗannan abubuwa.
Kar ya sake ya zo ya gansu a gidan shi.
Eh.
Rayuwar gaba ta yi.
Ya ce to shikenan. To dama ana biki kuwa a gidan nasu a ranar.
Mm.
Sai na fage da biki, na shirya na tafi, na ce na zo biki na da su.
Shi kenan.
Na ajiye su.
Allah sarki.
Shikenan suka kwaruɗe.
Da kuka.
Sai na ce ai ba tafiya zan ba, sai na ba su kuɗi su je su siyo biskit. Ana tafiya da su sannan na taho, ina tafa ina ƙwalla. Na dawo bai min magana ba, ban mai ba. Sai aka wuce kwana 2 da dawowa ta.
Mm.
Sai ga Aisha an dawo mai da ita shekarar shi ta ɗaya an dawo mai da ita.
To, ta uku kenan. Bayan bi da ya zube miki ga wata.
Yawwa, shi kuma ɗayan yayin da ta bar shi babar tasu yana can ƙauye gun mahaifiyarsa. Ita kuma ta gunta ta kawo mu. Ta kawo mai ma kai tunda ni bata ban ya ba.
Mm.
Shi ta bawa da hannun shi, ga ya shi nan ta kawo mai. I karɓa.
Ga ta kuma shi ƙarama. Ga ita ma ga ɗan abu an da shi.
Bata fi shekara ba, tafiyar ta bata yi ƙwari ba.
Ga ɗan abu an kawo.
Wallahi kwana 2 da tafiyarsa aka kawo mai yarinyar nan. Kwana 2 da korarsu ga ya abubuwa ta dawo.
‘Yan abubuwa sun tafi, ga ɗan wani abu ya zo kuma.
Yawwa.
Kai jama'a.
Shi kenan. To ba ma magana kin ga a lokaci saboda haushin abin da ya mun akan yaran nan.
Mm.
Bai kula ni ba, ni ma bana kula shi. Aka kawo na yarinya ya karɓi abin shi ya rungume ya zauna. Ta tafi babar ta zo.
Mm. Kun haɗu da ita ne?
Shikenan. Har ɗaki na ta zo ta kawo ta, ta bashi a hannun shi.
Eh. Ta. Mm.
Kenan ban kula shi ba. To sai na yi tunanin ganin wani yarinya zai sa i sauka idan mun magana ko ice min ki yi haƙuri da abin da ya faru, wani abin kika yi ma dai fake da wani abin sai ya rabu da ni.
Mm. Mm.
Kawai harkar shi ke da yaran. Su wa'annan su za su kula da ita. Ita yar kenan da aka kawo, ya ba su ajiyar ta, ya fita ya je ya dawo.
Mm. Mm.
Ya fita ya siyo mata famfas ya sa mata.
Mm.
Yarinyar take ta kuka ba mu Garba fa.
Mm.
An yi isha ma kai ya fita, take ta kuka. Suna can ɗakin yaran tana ta kuka, tana ta kuka. Sai na kasa jurewa. Sai na tashi na je na ɗauko ta.
Mm.
Wallahi ina ɗaukar ta sai ta shiru.
Mm.
Na je na kwanta da ita a kusa da ni. Ta tada hannun kanta da hannuna, sai ta kama bacci.
Da.
Wallahi da kuka take yi.
Ka.
Sai na kasa jurewa.
Mm.
Sai na je na ɗauko ta kuwa ta kama baccinta. Zuwa can sai gashi ya dawo. Su ma ne musu shimfiɗa suka kwanta wa in can ɗin yayin nata. Sai gashi ya dawo. Yana dawowa ya ganta a jikina a kwance. Ja tsaki ɗauki a bashi.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Ah. Inna lillahi.
Ya ɗauke ta ya koma da ita ta can. Dama ana zafi irin na da sawo kai na kanmu wajen ƙofa.
Mm.
Wajen ƙofa sai ya ɗauke ta ya koma da ita kusa da shi ya kwantar da ita. Can sai ga babar tasu ta kira. Kuka take yi, ina ruwanki in ma kukan take yi?
Mm.
Ba dai kin kawo min ita ba. Washe gari da safen ma aka je aka cire mata famfas, aka sa mata wani, aka siyo mata abu madara haka da shayi, duk shi ya haɗa mata.
Mm.
Sai na zuba musu ido.
Ki gani ba ɗorarre al'amari ba.
Sai kuma wata zuciya ta ce min to ni wannan wai wannan irin mutumi ne ma haka.
Mm.
Ya ce kai ni fa wallahi ma zama da wannan ni bai kama ni ba, gara kawai ma a ce daga ɗan nan ɗaya ni in haƙura da zama da shi, tunda dai na riga na samu cikin ni ba zan iya wannan rayuwa. Komai ba zai tankwara ka ba. Ta ce wannan ma kawai izina ta ishe shi a ce ya ɗan yi laushi. Ka koran min ƴaƴa ga taka an kawo mata ba za ta iya komai ba.
Kuma.
Amma har da hakan ma shi wai aka fa ike shi nan ga tsayayyen namiji saboda yana takamar yana da iyaye wai a lokacin.
Mm.
Tunda da iyayen shi har yanzu.
Mm.
Sai na ce ni wallahi gidan ma zan bar mai. Ya siyi duk abin da za su yi da ƴaƴa. Ya siyo musu kayan bakwalashe da waye ina gani.
Mm.
Da wannan karamar da wannan ƴar kawai sai na haɗa kayana. Sai na tafiya ta gida. A lokacin na je gida kuma na rasa ma to me zan ci. Tunda ba faɗa aka yi ba gashi na rasa me zan ci.
Shi ne ai gaskiya.
Shikenan sai ya sa waya ya kira babar shi sai ta zo. Ta zo ta yi ko kwana nawa ne ko sati ne ina jin a gidan. Sannan ta tafi da ita wannan karamar ta bar shi da manya.
Mm.
Shikenan ni kuma ina gida ya ce wallahi ba zai bi ni ba tunda akan ƴar shi ba zan riƙe mai ƴa ba na tafi.
Mm.
Ba zai bi ni ba sai dai in na gaji in dawo ko kuma in ta zama haka da auren. Ina zaune ina zaune na yi wajen sati 3 sai aka kira ni a cikin yaran nan ɗaya ba lafiya ma sai dai a kwantar sai dai a tayar.
Mm. ‘Ya'yansa.
‘Ya'yana, eh, ‘yan biyun nan ɗaya ba ta da lafiya, Hassana.
A ‘ya'yanki? To. Mm.
Ga ƙuraje sun fito mata duka jiki.
Mm.
To hankali na dai tashi na ce to zan je in ɗauko su tunda dai ba zai zo ɗin ba ina zaune na kama ma sana'ata sana'a aikin gona.
Mm. Kika ci gaba da aikin ki a gona.
Wallahi na fara yi. To tunda dai komai sai na siya da kaina.
Mm.
To kuma kin ga ina zaune babu kuɗi kawai na kama lokacin cin barkono ne na kama zuwa.
Mm.
Zan samu kuɗi na haka da zan ɗan yi buƙatuna da shi. Aka kira wani ɗan nan na ce to ai ko wai suna ta kira na ya kamata in zo in ɗauke su. Tunda ban gaya musu a garin fa ne aure ba ƴan uwan nasu.
Mm. Mm.
Cewa ne a can ƙauyen namu ne auren ban gaya musu a garin nake ba.
Na gane.
Ko kuma za a kawo min su ne sai na ce a'a bari na zo. Tunda ka a kawo su a ce ina ɗaki na kuma ban nuna ɗaki na ba.
Mm.
Sai na ce a bari na zo in ɗauko su. Na kwa shirya na zo tarar da ita ko tafiya ba ta iya yi.
Wai.
Na aka tattara min kayan su a zuwan an bani su kawai duka. Tunda na yi aure kuma na ce mijina zai riƙe min an bani.
Ta.
Na taho da su. Na dawo nan garin namu. Muka zauna haka har ta ji sauƙi ta warware ta ji sauƙi har sai da na yi sati 6 sannan yayin shi ne ma ya matsa mai.
Mm.
Ya kamata a bi ni saboda 'ya'yan nashi idan sun je makaranta in sun tashi gidan yayan shi suke zuwa.
Ta ya gaji.
To ina jin gajiya iyi.
Sun gaji, a to sun gaji mana.
Iyi.
Ai ruwan mahaukaci sai masu kunne.
Sai sarki. Lalle ka. Sai kenan ya dinga dai ce mawai shi ba zai bi ni ba sai dai na gaji in taho. Kuma ni kullum zai kira ni a waya. Ke ce ba kya fuskanta ta ba kya gane irin san da nake miki. Nan ma za a yi min wai kalamin.
Haka.
Na ce ka gani fa ka rabu da ni kana ɓata wa kanka lokaci ne ka rabu da ni. Ya kirawo su baban na ta gaggaya musu magana amma ba shi ya fi ƙarfin ya zo yake faɗa.
Mm.
Suka ce to in shirya in dawo na ce wallahi ba zan koma ba sai ya zo.
Kuma ga yara kinkinkin mu.
Ga yara na dawo da su. Shikenan sai yayan nasu ya ce to ya shirya za su tafi tare saboda yana da mota yayan nashi. Suka tafi da yayan nashi da wani shi ma dan uwan dan garin nasu ne aboki haka suka je garin namu. To suka je garin namu ma shi kawun namu ma bai tsaya ba wani yayana ne ma ya tsaya a wurin. Tunda na gaggaya mai halin da ake ciki da irin zaman da muke yi.
Mm.
Ya ce to idan suka zo zai zo. Shikenan ya zo ya dan mun mai nasiha duka dai aka yi mana aka ce to in tashi mu tafi na ce masu gaskiya ni ban shirya ba ba yau zan tafi ba. Aka ce to ya ban kuɗin mota na taho ya bani kuɗin mota. Suka tafi bayan kwana 2 da zuwansu sai na dawo da yara.
Da yara? Ta.
A nan kuma na ce masa yara na sun dawo kenan.
Dai zai zauna da ni da su, to sai dai zauna duka. Da kuma ba zai zauna da su ba, to sai dai a zaɓi na zaɓe. Tunda dai kan da aure ma sai da min alƙawarin zai riƙe su.
Duk ba su abinci a bakin nan.
Eh, duk gidoga ce. Kala kala fa za a zo musu da tsaraba an gaya miki. Ba na gaya miki wani biskit din ma ban taɓa gani irin shi ba.
Inna lillahi.
Sai a gurin su an kawo musu. Shikenan muka zauna ta sai bacin rai. Tsiya yaran na sa su da ke su su ne su suke dukan su haka. Na sa islamiyyar da suke zuwa suke bin su, suke bin 'ya'yan nashi. Islamiyyar da suke zuwa ba a sa su ba dai kan a sa su. Shikenan sai na ce zan sa su a boko, ce mun ba yanzu ba. Islamiyyar kin ga ai ba sa su aka yi ba.
Da kika je can ba kya sana'a?
Ina yin ɗinki sannan ina yin lalle.
A nan unguwar. To ya aka yi suka gane suke zuwa tunda ke ba kula
Ita wannan matar ɗan uwan nashi ita ta ma sa ta ce in zo mu shishiga ba zai yiwu ba.
ita ke faɗi. Na gane.
Sai ne muka shishiga, amma dai ba dai irin in shiga ko da yaushe ɗin nan ba. Mun dai shishiga sun san da zama na ce musu ina ɗinki kuma ina lalle, wani zai zo haka ko yaran haka.
Eh, amma dai ki shiga, eh, suka san, eh.
To kin ji, yawwa. To shikenan sai suke zuwa makarantar nan ba a saka su ba, sai ce zan sa su, ice ba yanzu ba. To nan ma dai ashe so yake dai ya ƙara korar su nan ma.
To.
Shikenan ana nan ciki na kuma yana ta daɗa girma, sai dai tsiri dai rashin mutuncin hana abincin ba za a ƙoshi ba, sai dai a tattaɓa da haka ya gaji dai ya ce nan ma dai 'ya'yan nan fa su bar mai gida.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
To ga ciki na ya tsufa, ga ɓacin rai. Wata ran wallahi sai in ji kawai kamar bana ma hayyaci na ɓacin rai. Na rasa ma ta ina zan kama wannan al'amari, sai ce bari in mai da su kawai. Shi ma na ƙara mai da su. Kira na aka yi aka ce min na riƙe su ne ko kuwa za a dawo da su a sa su a makaranta. Sai na ce zan dawo da su, sai na mai da su. Na mai da su kuwa sai kuma ya ɗan lafa haka aka ɗan fara da normal. To dama kuma ya ari wasu kuɗi na bai bani ba 10,000. Sanda muka yi aure ashe wannan hidimar da aka yi ma da bashi aka haɗa shi, sai da ya ci bashi.
Rayuwar mu cikin ƙunci.
To.
Da ya ci bashi sannan lokacin da muka tare na ga ya jigum ɗin na zai ce mun daga ƙarshe dai ya ce mun wai wani ne yake bin shi kuɗi 10,000 ya matsa mai. To a lokacin ɗan kuɗin da na samu na biki ina da su, sai na ɗauka na bashi 10,000 na ce ya bashi ni ya bani. Kuɗi ya hana ni su. Yake ta faman ya bani kuɗi na ya hana ni, sai na rabu da shi. Ran nan kuwa sai iyar da kuɗi 3,500 a ɗakin.
To.
Sai na ɗauke na ɓoye kuɗi. Ya dawo fakan fakan daga sallah. Da yana da kuɗin fa sai ya ɓoye ci bashi da kuɗi su kenan ya ba mu. A yi abinci ma yanda ya samu kawai. Wannan kuɗi ko sai suka faɗo na gansu.
To.
Sai na ɗauke. Shikenan ya yi nema ya duba da ya ƙi cigiyar ya ta duba ya ta duba ƙarƙashin gado ne ina ne bai ga kuɗi ba. Nan kwani kuma ina sakkowa zan yi sallar asuba sai na taka sai na ji abu takarda sai na duba na ga kuɗi ne sai na ɓoye na hana shi. Ya gama mita ya gama faɗan shi ya gama duk abin da zai yi na hana kuɗin nan. Da ya tashi wannan atamfofi na guda biyu da suka rage da ba ɗinka sai ya ɗauki.
Yaya za mu yi kowa laulayi.
Ya san ke kika ɗauki kuɗin ne?
Na laifi. To ai tunda ya san ai ɗakin iyar. Ni dai bai ga sanda na ɗauka ba, yana masallaci.
Kuma bai tambaye ki ba kin ce ke ce?
Ya tambaye ni daga baya, a'a.
Kin ce ke ce?
Da ya gama laliban bai gani ba. Sai ce min na ga kuɗi, na ce ban gani ba. Kuma na gani, sai na ce ban gani ba. Ya gama ya ce shi ya san ba inda iyar da kuɗin nan sai a ɗaki. Na ce to a ɗakin ne ka haska ka ɗauko mana. Kai da ka tafi sallah in a hanya ka yarba. Shi ba a hanya yarba ya ƙara fita sai ya haska bai ga kuɗi ba. Ni kuma na hana kuɗi. Tunda ya hana ni wannan 10,000 ta. Na hana shi. Sai ya ɗauke ina atamfofin.
Naki.
Gashi na kusa haihuwa. Ina so in ɗinka to. Da kuma a lokacin ma dai da yaran na hakan su tafi ba ni da kuɗi. Keken na kuma ya yi gyara, sai ita wannan matar abokin na sai ta ce min in siyar da keken mana. In sake wani in na samu kuɗi ko in na haihu in na samu ɗan kuɗi sai in canza wani. Sai na ce mata to shikenan ka nemo min mai siya, na siyar 4,000 ma aka sai keken a lokacin. Kawai da ta je karɓo kuɗi sai ta ban 1,000 wai ta ari 3,000.
Ita kuma.
Ashe buƙatar ta sa ni na siya. Kai jama'a. Mutane.
Kai jama'a lallai ka.
Kawai ta ban 1,000 ta ce wai ta ari sauran wai.
Na ce ki ban mata ki ce aka haɗa gaba ɗaya sai a karɓa.
Lalle ka. To ni aikin gani ma ina da buƙatar kuɗin tunda zan ɗan yi cikon abinci da sauransu, ga buƙatar wa'innan yaran suka ce suna son wani abu to.
Ta.
Shikenan. To kuma ya zo ma ya kore su ɗin suka ƙara komawa gidansu. Shikenan aka zo muna zaune a haka ya ɗauke atamfofin nan ina so in kai ɗinki ma ko in na haihu zan samu na sawa. Ba su. Aka zo haihuwa ta zo na fara jin naƙuda alama. To ni ban gane cewa naƙuda bace ko ba naƙuda bace oho. Ya dai ga ina ta shiga ban ɗaki ina fita zai fita. Ya aka yi na ce gudawa nake yi. Sai ya ce mun to Allah ya sauwaƙe i fita. To.
Zuwa can yara gashi suna makaranta, ni kaɗai a gida. Abu ya ƙi, tun ina shiga ban ɗaki sai ba abin da yake fitowa. Na ce to ko haihuwa ce, bari in tafi kemis in je in siyo man zaitun da auduga da reza da zare.
Kayan dai karɓar na
Yauwa, karɓa haihuwa ta da kaina. Shikenan na tafi, na je da kyar na dawo, na je ba su buɗe ba, safiya ce. Na dawo ina riƙe bango da kyar. Ina dawowa sai ga wani ɗan uwan nashi ya ƙwanƙwasa gida.
Ta kafin ya karɓa haihuwar taki bari mu tafi, dan watakila ina ga a hannun shi za a haife mana.